Shehu dai ya yi ciwo daidai gwargwado. Ya shekara 1.5 yana ciwo, amma a tsaye yake, bai kwanta ba har sai lokacin da Allah ya ikon shi. Kwanciyar shi gaba ɗaya bai wuce kwana 5 ba. To shi ne dai cikakken abin da na sani game da shi. An kai shi asibiti 44, to a nan ya samu wajen kwana 40. To a cikin dai na 40 din ne dai Allah ya ikon shi. Ba na tare da shi, dukkanmu muna gida, mu hudun duk muna gida, da mu da yaranmu, sai muridan shi ne can suke tare da shi, da yaron shi guda ɗaya babba shi ne yake tare da shi. To har lokacin da Allah ya ikon shi. Amma mun yi magana da shi na ƙarshe, muryar shi bai canza ba, komai nashi bai canza ba. Yakan kira mu a waya mu gaisa, mu haɗu da mu da yara duka, amma komai nashi muna ji kamar lafiyan shi kalau, muryar shi kwata-kwata bai canza ba, yanda yake haka yake. Kullum dai maganan shi kenan dai: a riƙe Allah, a riƙe manzan Allah, a riƙe zumunci, a bi shehunnai, a riƙe ɗariƙan Tijjaniya, a haɗa kan iyali. Kullum karatun shi kenan da mu har Allah ya kawo wannan lokaci. Babban abin da ya fi tsaya min a rai game da shi, to mun so mu je mu zauna tare da shi, sai yake cewa kar mu je, mu zauna a gida, wayanda suke gurin shi sun ishe shi. Ya ce amma mu bar shi kawai sai ya yi izini, in ya yi izini da kanshi zai kira mu sai mu zo. To shine muka bi umarni dai, Allah bai kaddara hakan ba har sai da aka da shi. Masoya ɗan ɗariƙan Tijjaniya, Shehu Allah ya mishi masoya da yawa, da 'yan ɗariƙan mu na Tijjaniya, da wa'inda ma ba su ɗariƙa, da ɗaukacin musulmi, kai har Kiristoci, akwai su da dama waɗanda suke nuna soyayyansu da Shehu. To ina ƙara ba su haƙuri, kowa ya bar ma Allah. Wannan dama tana kan kowa, kuma muƙaddari ne akan kowa tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu mu mun zo ne a zamanin da sai dai a riƙa ba mu tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ba mu tarihin Shehu Tijjani, a ba mu tarihin Shehu Ibrahim da sauran bayan Allah waliyai duka gabaki ɗaya, salihai gabaki ɗaya, ana ba mu labarin su, kowa da hanyar da ya tafi, kowa da hanyar da ya tafi. To saboda haka shi ma lokacin shi ne yayi, kuma hanyar tafiyan shi kenan. Allah ya kyautata namu, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara mana imani gaba ɗaya. Dai muna godiya, muna ƙara gode ma Allah ala kulli halin da Allah haɗa mu da Shehu. Ba wayan mu ba ne, ba kuma hikiman mu ba ne. Kawai in Allah ya yarda da kai, sai Allah ya zaɓe ka a cikin wasu mutane bila adadi suna burin haka. To wasu Allah ya ije su a cikin muridai, wasu a 'ya'ya, wasu a 'yan uwa, ko kuma sai aje mu a cikin mata kuma muridai. To alhamdulillah, wannan kaɗai ya ishe mu farin ciki da godiya. Allah haɗa mu da shi, kuma yanda ya samu yardan Allah, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara nawara kabarin shi, Allah ya haskaka mishi yanda ya haskaka bayan Allah duniya gabaki ɗaya. An san da zaman shi akan harkan Allah da manzon Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka. Dan Shehu a haka kamar ya tafi ne, amma Shehu bai tafi ba. Shehu ya tafi, Shehu bai tafi ba. Kuma ala kulli hali muna nan tare da shi insha Allah har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.